Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkanmu da safiya, da fatan kun tashi cikin ƙoshin lafiya. Tabbas masu sauraron mu, yau ma kamar ko da yaushe rahotanni ne ɗauke da mu, sannan kuma za mu doshi ɓangaren gasar Premier League, sannan kuma daga bisani za mu doshi ɓangaren gasar La Liga. Tabbas masu sauraron mu, muna ɗauke da rahotanni da suka shafi ƙungiyar Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal, Liverpool da ma dai sauransu. Sannan kuma muna ɗauke da rahotanni akan jita-jitar musayar 'yan wasa. Tabbas a cikin labaran namu ne za mu duba wata batakala da ke faruwa a ɗan wasa Fermin Lopez a ƙungiyar ta Barcelona, bayan da ƙungiyar Manchester United ta kutso kai kan ɗaukar ɗan wasan, yayin da ta yi tayi mai ban mamaki a kansa. Yayin da kuma za mu dubi wani rahoto da ya bayyana cewa ƙungiyar Arsenal fa, bayan da ta ga ɗan wasa Rodrigo ba zai ɗauku ba, ta waya domin ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar Real Madrid. Shin wannan wani ɗan wasa ne take son ɗauka? Tabbas masu sauraron mu, muna ɗauke da rahotanni masu matuƙar nishaɗantarwa. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun dora. Zuwa yanzu, ba tare da mun bata muku lokaci ba, za mu tsunduma a cikin labaran namu, amma kuma za mu fara dosan ɓangaren gasar Premier League, sannan daga bisani mu doshi ɓangaren gasar La Liga, inda anan za ku ji cewar makomar ɗan wasan gaban ƙungiyar Manchester United Rasmus Højlund ta tashi sama bayan rashin nasarar da ya a ƙarƙashin koci Ruben Amorim a kakar wasan da ta wuce. Amma rahotanni sun ce dan wasan ya ƙi amincewa da koma ƙungiyar RB Leipzig. RB Leipzig dai na neman ficewar tauraron ɗan wasan gabanta Benjamin Sesko, kuma suna tattauna da ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Newcastle United game da siyar da ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Slovenia akan fan miliyan 70. Akwai yarjejeniyar da ɗan wasan Rasmus Højlund zai bi a wata hanya a matsayin wanda zai mai gurbin ɗan wasan Benjamin Sesko, amma jaridar Sport ta yi kirarin cewa ɗan wasan ya bayyana a fili cewa baya son barin ƙungiyar ta Old Trafford. Rasmus Højlund zai iya zama zaɓi na biyu idan ɗan wasan Benjamin Sesko ya koma Old Trafford, amma wani rahoto daga jaridar Sun a wannan makon ya ce Ruben Amorim yana son ci gaba da riƙe tsohon ɗan wasan gaban na ƙungiyar Atalanta ƙungiyar ta Old Trafford a kakar wasa ta bana, kuma yana fatan zuwan sabon ɗan wasan gaban zai taimaka masa wajen taka leda. A nan kuma za ku ji cewa a cewar Fabrizio Romano, ƙungiyar Manchester United tana aiki tuƙuru wajen siyan sabon ɗan wasan tsakiya a ƙarƙashin sabon koci Ruben Amorim. Club ɗin ya bada fifikon ƙarfafa 'yan wasan tsakiya, kuma ya riga ya tattauna a cikin gida game da yiwuwar manufar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar. Matakin na zuwa ne a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin da ƙungiyar Manchester United ke yi na sake fasalin ƙungiyarta da 'yan wasan da suka dace da dabarar koci Ruben Amorim da kuma salon da ya dace. Bayan kammala kakar wasan da ta gabata a mataki na 15 mai ban mamaki a gasar ta Premier League, ƙungiyar na fuskantar matsin lamba kan mayar da martani a hukumance a kasuwar musayar 'yan wasa. A nan kuma za ku ji cewa a cewar ɗan jarida Nicola Sahira, tauraron ɗan wasan ƙungiyar Al Nassr Cristiano Ronaldo da babban kocin ƙungiyar Jorge Jesus suna ƙoƙarin shawo kan wani ɗan ƙasar Portugal ɗin ya shiga ƙungiyar tasu. A wannan karan burinsu shine ɗaukar ɗan wasa Bruno Fernandes, ɗan wasan tsakiyar wanda yake taka leda ƙungiyar Manchester United ɗan asalin ƙasar Portugal. Watanni 2 kacal da suka wuce, an ruwaito ɗan wasan Bruno Fernandes ya ƙi amincewa da tayi mai tsoka daga wani club na gasar Saudi Arabia, inda ya zaɓi ci gaba da zama a gasar ta Premier League. Duk da haka, Al Nassr ta yi imanin cewa damar sake haɗuwa da Ronaldo da kuma jagorantar sabon babi na iya zama abin sha'awa ga ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Portugal ɗin. A nan kuma za ku ji cewa kocin ƙungiyar Aston Villa Unai Emery yana son sake haɗuwa da tsohon ɗan wasan ƙungiyar Villarreal Nicolas Jackson a cikin rashin tabbas ta makomarsa a ƙungiyar Chelsea. Chelsea ta kawo sabbin fuskoki da dama wajen kai hari a wannan bazarar, ciki da ɗan wasa Delap da kuma ɗan wasa Joao Pedro wanda ta ɗauka da ƙungiyar Brighton Hove Albion, yayin da ƙungiyar kuma ke matsa lamba kan siyan ɗan wasa Xavi Simons daga ƙungiyar RB Leipzig. Tuni dai aka danganta ɗan wasan Jackson da koma ƙungiyar Manchester United, amma jaridar The Mirror ta fahimci cewa Aston Villa na son ɗaukar ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Senegal ɗin. Unai Emery, wanda ya taimaka wajen bunƙasa rayuwar Jackson a gasar La Liga, a shirye yake ya gwada ƙudurin Chelsea, duk da cewa tauraron na yammacin London ɗin ana tunanin za a biya euro miliyan 80 a kansa. Amma domin siyan ɗan wasan Jackson, da alama ƙungiyar Villarreal za ta siyar da wani babban ɗan wasa, kuma koci Unai Emery a shirye yake ya rabu da ɗan wasa Ollie Watkins domin siyan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Senegal ɗin. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Harry Kane ya bayyana jin daɗin sa na haɗuwa ɗan wasa Luis Diaz a ƙungiyar Bayern Munich. Harry Kane ya ce, "Zan ji daɗin yin wasa da Luis Diaz. Ɗan wasa ne mai ban sha'awa wanda a fili ya nuna ingancinsa a gasar Premier League. Ɗan wasa ne mai hatsarin gaske. Yana da kyau a sanya shi a cikin tawagar mu. Ina fatan ya zauna a cikin tawagar, kuma za mu yi iya ƙoƙarin mu domin taimaka masa ya daidaita kamar yadda muke." A nan kuma za ku ji cewa coach Hans Flick ya naɗa ɗan wasa Ferran Torres a matsayin abokin aikin Robert Lewandowski a Barcelona, cewar jaridar AS. Za a fi amfani da ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Spain a matsayin lamba 9 a kakar wasa mai zuwa, inda za su raba mintuna tare da ɗan wasa Robert Lewandowski. An ce Ferran Torres ya yi mafarki sosai game da wannan damar, yayin da yake da niyyar zira fiye da ƙwallaye 19 da ya zira a kakar wasa ta bara a wasanni 45 da ya buga. An danganta.
Maharin mai shekaru 25 da komawa ƙungiyar Saudi Arabia, inda aka yi masa tayin kuɗi mai yawa, amma da burinsa na samun nasara a Barcelona, da wuya ya bar Barcelona. Idan Ferran Torres ya yanke shawarar barin ƙungiyar ta Barcelona, Barcelona na iya neman wani madadi cikin sauri, bayan da idanunsu sun riga suna kallon ɗan wasa Nicolas Jackson na ƙungiyar Chelsea, wanda ƙungiyar Aston Villa da kuma ƙungiyar Man United ke kallo. A nan kuma za ku cewa ɗan wasan baya na ƙungiyar Barcelona Pau Cubarsi ya yarda cewa ya yi imanin Nico Williams na kan hanyarsa ta koma ƙungiyar a lokacin bazara, a yayin da ake raɗi-raɗi da kafafen yaɗa labarai ke alakanta ɗan wasan na ƙungiyar Athletic Bilbao da koma ƙungiyar ta Barcelona. Pau Cubarsi ya ce, "A gaskiya ban sani ba," in ji shi lokacin da aka tambaye shi game da Nico Williams ya yi cikakken juyi don sanya hannu kan kwangilar shekaru 8 da ƙungiyar Bilbao domin samun kuɗi. Dan wasan ya ci gaba da cewa, "Na yi tunanin zai zo Barcelona saboda duk jita-jitar da ake bayyanawa, amma mun ɗauki 'yan wasa sosai kuma ina farin ciki da 'yan wasanmu." Barcelona dai tana da alaƙa da ɗan wasan Nico Williams a dukkanin lokacin buɗe kasuwar musayar 'yan wasa, inda rahotanni ke cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda coach Hansi Flick ke kai wa hari, amma kuma ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Spain a ƙarshe ya tsawaita kwantiragensa na ƙungiyar Bilbao kuma ya ci gaba da jajircewa ɓangaren ƙungiyar ta Bilbao. Duk da rashin jin daɗin rasa ɗan wasan Nico Williams, Barcelona ta ƙara ƙarfafa wasu gurabenta, ciki har da zuwan Marcus Rashford da kuma ɗan wasa Roony. Tauraron ɗan wasan ƙungiyar Barcelona Gavi shi ma ya yi magana a ƙarshen makon nan kan ƙoƙarin da ƙungiyar ke yi a baya-bayan nan na ƙarfafa kai hari ƙarƙashin coach Hans Flick, bayan manyan 'yan wasan da ƙungiyar ta ɗauko kamar aron ɗan wasa Marcus Rashford daga ƙungiyar Manchester United. Bayan watanni ana hasashe, Barcelona ta amince da ɗan wasan Rashford a matsayin aro na tsawon kakar wasa ɗaya. Ɗan wasan gaban ɗan asalin ƙasar Ingila ya riga ya shiga cikin ƙungiyar kuma ya bada gudunmuwarsa a wasan da suka doke ƙungiyar Seoul. Gavi ya kuma yi magana game da neman Nico Williams na ƙungiyar Bilbao a baya, wanda a ƙarshe ya ƙi tayin Barcelona duk da sharuɗan sirrin da aka ruwaito an cimmawa. "Kowa ya san Nico Williams ɗan wasa ne mai kyau, ya taɓa tabbatar da hakan tare da tawagar ƙasar Spain," in ji Gavi a wata hira da aka yi da shi. Gavi ya ci gaba da cewa, "Amma na yi farin ciki da zuwan Marcus Rashford saboda babban ɗan wasa ne, mun yi matuƙar farin ciki da samun shi." A nan kuma za ku cewa ɗan wasa Fermin Lopez, Marc Casado da kuma Andreas Christensen su ne 'yan wasan da wataƙila za su bar Barcelona a bazara, cewar jaridar Sport. Banda haka, ɗan wasa Romeo yana kan hanyarsa ta zuwa ƙungiyar Real Oviedo ko kuma ƙungiyar Girona, yayin da ɗan wasa Fa Victor ya riga ya koma ƙungiyar Braga. Dan wasan Fermin Lopez, duk da sanya hannu kan kwantiragin har zuwa shekarar 2029 da ya samu iyakantaccen lokacin wasa bayan irin su dan wasa Pedri, Gavi da kuma Dani Olmo suna a matsayin 'yan wasan farko na ƙungiyar ta Barcelona. Dan wasa Marc Casado, wanda ya kammala karatun koyon kwallonsa a La Masia kamar ɗan wasan Fermin Lopez, shi ma ana la'akari da shi a matsayin wani ɓangare na bukatun Barcelona na samar da sararin albashi. Club din na iya amfani da tafiyar Marc Casado don sauƙaƙa yin rijistar sabbin 'yan wasa kamar Rashford a ƙarƙashin dokar tazarar kuɗi na 1 da 1 ta gasar La Liga. A ƙarshe, Christensen ya bayyana buƙatar ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona. Wani rahoton kuma ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man United ta shirya tsaf domin siyan ɗan wasan tsakiyar Barcelona Fermin Lopez, kuma a shirye take ta miƙa tayin sama da euro miliyan 70, cewar jaridar Sport. Ƙungiyar ta gasar Premier League na son ƙarfafa ƙungiyar su kafin rufe kasuwar musayar 'yan wasa, kuma Fermin Lopez ya zama babban wanda suke zawarci. Sabon koci Ruben Amorim yana son ƙarfafa tsakiyar ƙungiyar ta Old Trafford. Barcelona na sanar da sha'awar ƙungiyar Manchester United, amma kuma ba yi wani tayi na yau da kullum ba tukuna. Majiyoyi a kusa da kulab din sun yarda cewa yarjejeniyar na iya ci gaba a cikin makonni masu zuwa. Fermin Lopez tauraron dan wasan La Masia ne, kuma ana ganin ya dace da tsarin coach Ruben Amorim saboda iyawarsa, iya zura ƙwallo da saurin ci gaba. Tuni dai Manchester United ta kashe kusan euro miliyan 150 a wannan bazarar, amma tana shirin kawo aƙalla 'yan wasa huɗu. A ruwaito club din yana shirin linka albashin da ɗan wasan Fermin Lopez yake samu a halin yanzu a ƙoƙarin su na shawo kan ɗan wasan mai shekaru 22 koma ƙungiyar tasu ta Old Trafford. Duk da tsananin sha'awar da ake masa, babu tabbacin ko yarjejeniyar za ta faru. Fermin ya riga yi watsi da hanyoyin komawa gasar Premier League da yawa, ciki har da zawarcin da ƙungiyar Chelsea da Arsenal suka yi masa, kuma ya ci gaba da farin ciki a ƙungiyar ta Barcelona. Shi da sansaninsa sun bayyana a fili cewa abin da ya sa a gaba shine ci gaba da zama a club ɗinsa na yanzu a lokacin da wani tayi mai tsoka ya zo daga gasar Saudi Arabia. A farkon wannan bazarar ne dan wasan yanke shawarar ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona. Barcelona a nata ɓangaren a buɗe take domin tattauna idan tayin da ya kai euro miliyan 70 ya zo. Irin wannan yarjejeniyar za ta wakilci ɗaya daga cikin mafi girman tallace-tallace a tarihin club ɗin, kuma nan da nan za a magance matsalolin kuɗi da yawa a ƙungiyar ta Barcelona. Canza wurin mai girma hakan zai ba ƙungiyar damar kunna ƙa'idar La Liga ta 1 da 1, wanda zai ba su damar yin rijistar sabbin 'yan wasa da tsawaita kwantiragin 'yan wasa. A ƙarshe, yanke shawarar ta ta'allaka ne akan ɗan wasan Fermin Lopez. Yana sanar da cewa yana fuskantar gasa mai tsanani na mintuna a kakar wasa ta bana, amma kuma ya san ya taka rawar gani a kakar wasa ta bara. Yayin da yanke shawarar ke da wahala, ta yin kuɗi daga ƙungiyar Manchester United zai iya canza komai. A yanzu dai ɗan wasan Tsakiyar ne ke riƙe da maganar ƙarshe, ko Barcelona ta shirya sauraron ta yi. A nan kuma za ku cewa daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona Deco ya shirya tattauna mai muhimmanci da mai tsaron gida Marc Andre ter Stegen bayan da yi cikakken bayani game da yadda mai tsaron ragar ya zama dole ya taimaka ma ƙungiyar ta ɓangaren kuɗi, cewar jaridar Sport. Club ɗin na fuskantar matsin lamba na kuɗi, inda rahotanni ke nuni da cewa suna buƙatar sallamar kontragin ɗan wasan Marc na aƙalla watanni 4 domin yin amfani da kashi 80 na albashinsa na euro miliyan 20 a shekara, wato kusan euro miliyan 13.3 kenan. Wannan matakin zai iya sauƙaƙa wa Barcelona taɓarɓarewar albashin La Liga, wanda a halin yanzu ya zarce saboda kashe kuɗi a baya. Barcelona ba za ta matsa wa golan ɗan asalin ƙasar Jamus ɗin ba. Maimakon haka, tsarin Deco na dubara ne, yana nufin yin magana da ɗan wasan Marc don kada ya dagula lamura. Kulab ɗin yana mutunta jagorancin Marc, amma yana ganin ficewarsa a matsayin hanyar rayuwa ta kuɗi ga ƙungiyar, musamman bayan sun ɗauki ɗan wasa Joan Garcia. Marc mai kwantaragi har zuwa shekarar 2028 ya ƙi amincewa da a rabu da shi, yana neman cikakken euro miliyan 42 idan Barcelona ta kuskure ta sallame shi domin rabuwa da shi. Wannan kuɗin kuma da yake nema bashin da yake bin ƙungiyar ta Barcelona ne da kuɗin da za ta biya sa na ƙarshen kwantaraginsa. A nan kuma za ku cewa rahotanni daga jaridar Offside na cewa Arsenal ta karkata akalarta kan ƙwararren ɗan wasan gaban ƙasar Morocco Brahim Diaz bayan da ta fara zawarcin ɗan wasa Rodrigo a baya. A baya dai Arsenal ta binciko zawarcin ɗan wasan Rodrigo, amma a yanzu tana ganin ɗan wasan Brahim Diaz a matsayin madadin da zai dace da kuɗin da ƙungiyar ke buƙata ba tare da ta karya bankin ta ba. Club ɗin na Ingila ya riga ya sayi 'yan wasan gaba biyu a bazara, Noni Madueke da ƙungiyar Chelsea da kuma Victor Gyökeres da ƙungiyar Sporting Lisbon, amma rahotanni sun ce suna ƙoƙarin ƙara ɗan wasa ɗaya. In ba su samu ɗan wasa Eberechi Eze na ƙungiyar Crystal Palace ba, za su iya gwada ɗaukar ɗan wasan Brahim Diaz daga ƙungiyar ta Real Madrid. Brahim Diaz dai yana da kwantaragi a ƙungiyar ta Real Madrid har zuwa shekarar 2027, inda Real Madrid ke son ci gaba da riƙe shi a matsayin wani ɓangare na aikin Xabi Alonso. Ya rage a gani ko da gaske ne Arsenal za ta yi zawarcin ɗan wasan Brahim Diaz ko kuma sha'awarta ta tsaya a matsayin jita-jita har sai an rufe kasuwar musayar 'yan wasa. Wani rahoton kuma ya ƙara da cewa ƙungiyar Benfica na sha'awar ɗaukar aron ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid na gaba, wato Brahim Diaz, har zuwa ƙarshen kakar wasa mai zuwa. Club ɗin na Portugal na fatan yin amfani da kyakkyawar dangantakar da ke tsakaninsu da Real Madrid wajen ciyar da wannan tattaunawar zuwa mataki na gaba. Brahim Diaz mai shekaru 25 ya buga Real Madrid wasanni 51 a hukumance a kakar wasan da ta wuce, inda ya ci ƙwallaye shidda sannan ya taimaka aka zira ƙwallaye shidda a raga. Duk da yake bai kasance mai tabbas ba a ƙarƙashin koci Carlo Ancelotti a bara, amma ya taka rawar gani a juyawar ƙungiyar kuma ya ba da gudunmawa sosai. Ita ma ƙungiyar Fenerbahce da koci Jose Mourinho ke horarwa ta nuna sha'awar ganin ɗaukar ɗan wasan Brahim Diaz, sai dai ta yin da ƙungiyar Benfica ta bayar da kuma fatan buga wasan ƙwallon ƙafa na zakarun Turai na iya zama mafi jan hankali ga ɗan wasan. Har yanzu ba a yi aiki da cikakken bayanai na ƙarshe na kowane yiwuwar canza wurin ba, bayan da ɗan wasan Brahim Diaz yana neman ƙarin lokacin taka leda da daidaiton lokaci a Santiago Bernabeu a wannan kakar. A nan kuma za ku ji cewa Real Madrid ta sanar da Kylian Mbappe a matsayin sabon lamba 10 cikin sauri. Ba su ɓata lokaci ba suka ba ɗan wasa Raul Asensio lamba 17 bayan da Luka Modric da kuma Lucas Biyu dukkan suka bar ƙungiyar. Lamba 9 ta kasance a rataye, yanzu babu mai ita bayan Kylian Mbappe ya ɗauki riga mai lamba 10. Kowa ya yi tsammanin za a miƙa wa ɗan wasa Endrick rigar ta Real Madrid, amma tukuna club ɗin yana jinkirta ba da rigar. Real Madrid ta dakatar da sanya riga mai lamba 9 wanda Kylian Mbappe ke saka a baya, yayin da ake ci gaba da samun rashin tabbas game da makomar ɗan wasan Endrick. Yayin da aka daɗe ana alakanta Endrick a matsayin wanda zai iya gadar lambar, rahotanni sun ce Real Madrid na jinkirta yanke hukunci har zuwa watan Agusta saboda raunin da ɗan wasan Endrick yake fuskanta a baya bayan nan da kuma damuwar taka leda a shekarar gasar cin kofin duniya. Har ma Endrick ya ƙi amincewa da tayin barin sa a matsayin aro, yana mai dagewa kan yin gwagwarmayar neman gurbin sa. A gefe guda kuma ɗan wasa Gonzalo Garcia ya samu nasara a gasar bayan da ya taka rawar gani a gasar cin kofin duniya na FIFA na ƙungiyoyi, inda ya zira ƙwallaye huɗu tare da lashe kyautar takalmin zinari. Dan wasan da ya kammala karatunsa a Castilla ya zira ƙwallaye 25 a kakar wasan da ta gabata. Garcia yana ƙara ganin sa a matsayin magaji na halitta ga rigar mai lamba 9. Tare da kammala tawagar da za a yi kafin a fara kakar wasa mai zuwa, Real Madrid na fuskantar yanke shara mai muhimmanci: sanya lamba 9 ga masu basira, amma Endrick ya ji rauni kuma yana akan murmurewa. A nan kuma za ku ji cewa Dani Carvajal ya zama kaftin ɗin Real Madrid kai tsaye bayan tafiyar ɗan wasa Luka Modric zuwa ƙungiyar AC Milan. Amma a cewar jaridar AS, sabon kocin Real Madrid Xabi Alonso ya fi son ɗan wasa Trent Alexander-Arnold a matsayin mai tsaron baya na dama maimakon ɗan wasan Carvajal. Alonso ya imanin cewa mai tsaron bayan nasa dole ne ya zama ɗan wasan tsakiya da kuma ɗan wasan gaba, kuma Trent ya mallaki waɗannan hazaƙar fiye da ɗan wasan Dani Carvajal, in ji kocin. Don haka Trent Alexander-Arnold shine mutumin da ake tsammanin zai fara duk manyan wasanni lokacin da kaka ta yi zafi sosai a shekara mai zuwa. Ko da yake Carvajal kuma ana sa ran zai sami mintuna da yawa saboda tsarin wasanni masu yawa da za a fuskanta a kakar wasa mai zuwa. Abin jira.
A gani shine yadda Carvajal zai mayar da martani ga samun raguwar rawar da zai taka ƙungiyar bayan ya dawo daga jinyar da yi na tsawon lokaci. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Vinicius Junior ya sanya sharaɗin albashin euro miliyan 25 a duk shekara kan tsawaita kwantiraginsa, yana mai cewa idan Real Madrid ba za ta iya cika wannan adadin ba, ba za a kulla yarjejeniyar ba, in ji jaridar Cadena SER. A halin yanzu dan wasan yana samun kusan euro miliyan 15 a kowace kakar wasa a cikin kwantiragin da zai ƙare zuwa shekarar 2027. Vinicius ya imanin cewa yana da daraja da yawa, kuma bai yi la'akari da abin da wani yake samu a cikin tawagar ba, cikin da ɗan wasa Kylian Mbappe. Idan har Real Madrid ta biya buƙatar Vinicius, Vinicius zai wuce kuɗin da ɗan wasan Kylian Mbappe yake samu, kuma ya zama ɗan wasan da ya fi samun albashi a Real Madrid. Rahotanni sun ce tattauna ta tsaya saboda tsauraran tsarin albashin Real Madrid, wanda ya takaita albashin da ake biya a yanzu don kiyaye daidaiton cikin gida na ƙungiyar. A yanzu Real Madrid ba ta sha'awar yin shawarar kwangilar da ta wuce manufa a yanzu, yayin da Vinicius Junior ya zuwa yanzu ya ƙi amincewa da ta yi daga gasar Saudi Arabia, kuma ya amince ya ci gaba zama ƙungiyar ta Real Madrid. Wasu majiyoyi na cewa shugaban Real Madrid Perez zai shiga tattaunawa da kansa don daƙile rikicin, amma hakan na iya faruwa ne idan Vinicius Junior ya dawo hutu a watan Agusta. Don haka rawar da Vinicius Junior zai taka a kakar wasa mai zuwa za ta yi tasiri sosai kan ko Real Madrid za ta amince da abin da yake nema ko kuma za ta bar shi ya tafi. Jama'a masu sauraron mu, ina masu buƙatar kallon wasa a cikin wasu kai tsaye? Shin ɗalibi ne kai ko ɗan kasuwa ne kai? In dai kana buƙatar kallon wasa a cikin wayar kai tsaye ba tare da ka je gidan kallon ƙwallo ba, to ka diba a cikin comment section ɗinmu, mun ajiye maka wani link, ka je Play Store ka sauke wannan manhajar domin bibiyar wasanni kai tsaye. Zaka iya kallon wasa a cikin wannan manhajar, sannan kuma zaka iya ganin sakamakon wasa a cikin wannan manhajar. Sannan kuma ƙarin wani abun farin cikin shine wannan manhajar da muka ajiye muku link ɗinta a comment section ɗinmu ba ta shan data kwata-kwata, ba ta raina network. Kai tsaye da ka danna za ta dinga yi maka, wato faka-faka take aiki. Wannan manhajar ba ta ɓata lokaci. Masu sauraron mu, ku garzaya comment section ɗinmu domin danna wannan link ɗin, domin garzaya Play Store domin sauke wannan manhajar, domin ci gaba da nishaɗantuwa akan harkar wasannin ƙwallon ƙafa. Kuma tabbas mu ma da wannan application ɗin muke amfani. Masu sauraro, ku garzaya ku je comment section ɗinmu domin sauke wannan application ɗin. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun dora. Mun gode.